Ɗumi-ɗuminsa zuwa ga mutanen jihar Katsina baki ɗaya. Tabbataccen labari ya zo cewa sakataren gwamnati Dr. Mustapha Inuwa a madadin jihar Katsina zai gudanar da taron manema labarai gobe a Abuja domin ya ƙaryata abubuwan da suke faruwa wanda nake bayyanawa, ya ƙaryata a idon duniya. Wannan mataki na ji daɗinsa. Wannan mataki ina murna da shi. Wannan mataki ya birge ni. Amma kash, maimakon ya je ya ƙaryata a wajen 'yan jarida, wanda ba maganin da za su iya masa na wannan zarge-zarge, da gwamnatin jihar Katsina ta garzaya ta tafi kotu ta kai ni ƙara cewa na ci zarafinsu, na ci mutuncinsu, ne masa ƙarya, ne masa ƙazafi. In ba haka ba, in zai shekara 1000 zuwa wajen 'yan jarida, in zai ƙara wata 1000 ta ƙaryatawa, yana nan a matsayin al'amari na ka faɗa a saurara, wanda shine shafci faɗi, zai ta ɓata lokacinsa. Gwamnatin Katsina za ta ɓata lokacinta. Ba mafita, ba makawa illa a tafi kotu, inda gaske ne abin da nake faɗa kuma zan ci gaba da faɗa ƙarya ne. Asali ma wannan taron 'yan jaridar zai yi, na ɗauke shi a matsayin goron sallah da ya bani a madadin gwamnatin jihar Katsina, kuma ina ƙalubalantarsa cewa naira miliyan 200 tana nan wadda ne mashi alkawari, har in zai iya kawo mani takarda daga ICPC da EFCC wanda ya ikirarin cewa sun wanke shi a ƙarar da aka kai shi da sauran jami'an gwamnati a shekara ta 2018. Ya ikirarin an wanke shi. Ba a wanke mutum soso da sabulu a EFCC da ICPC a baka. Ya kawo takardun nan. Na ba shi tukuicin miliyan 100 ya rena, na maida miliyan 200. In ta yi kaɗan, in bai ansa wannan kiran ba, insha Allah fitowa ta mai zuwa zan ƙara ɗaga ƙazar ƙarfin nan zuwa miliyan 300. Ina fata Allah ya ba shi iko, ya ba shi jajircewa, ya ba shi ƙarfin halin karɓar wannan kazar ƙarfi idan ya kawo wa'annan takardu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.